Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tabbas ba zan miki ƙarya ba, amma son da nake miki ya fi komai a gare ni, kuma zan iya haƙuri da kowa in har za a ɓata miki. Ka yi haƙuri, ka dawo da matarka, kuna buƙatar juna, tunda har yanzu kuna son junanku. Ta ce tare da mai da kanta jikin kujera ta rufe idanunta. Ganin haka sai ya kunna motar suka ci gaba da tafiya. Ba su ƙara magana ba har suka isa gidan Daddy. Daddy ya ƙara masa maganar domin mahaifin Zainab ya kira shi. Ya yi masa nasiha sosai akan ya zama mai yafiya kuma ya yi haƙuri ya maida ta. Inda ya haɗa har da Juwairiya akan su yi haƙuri su zauna lafiya domin Zainab ta canza. AK har gida ya zo da maganar Zainab kamar yadda ta kira shi, domin ta haukace, duk wanda ta san yana hulɗa da shi sai ta kira shi akan ya roƙar mata AM. Da ta ga kamar ba zai haƙura ba, sai ta karɓi lambar Juwairiya gurin matar AM. Ta kira ta, bayan ta cire duk wani girman kai da ɗagawa ta roƙe ta akan ta saka baki AM ya dawo da ita ɗakinta. Sai tausayinta ya kama ta sosai, ta yi mata alƙawarin za ta yi iyakar ƙoƙarinta domin ta fahimci Zainab ta canza. Don har tana tambayar ta su Hussein a kawo mata Binafa ta mata murnar sake sabon baby da ta yi. Tana ta roƙonta don Allah ta tura mata da hotunansu, ta yi missing, ko kuma su zo su gaishe ta. Matuƙar daɗi Juwairiya ta ji sosai domin in dai abin da ta nuna haka ne har cikin ranta, tabbas za su yi zaman lafiya. Gidansu zai zama abin kwatance saboda farin ciki. Ganin an takura masa ya amince akan ya ba wa AK wuƙa da nama komai. Bayan Daddy ya kai kuɗin sadaki an saka rana wata ɗaya. Amma Zainab ta dage ita kawai a saka sati ɗaya, haba wata ɗaya ya yi nisa sosai. Don ta matsu ta ganta a gidan AM, ji take kamar ta kai kanta. Ga shi ya ƙi ko amsa wayarta balle ya zo gare ta. Amma ta san in har ya ga inda ta koma ta zama ustaziya zai saki komai su zauna lafiya. Babu yanda AK bai yi da shi ba akan ya je, amma ya ƙi har saura sati ɗaya bikin. Domin sai yake ya nuna mata ba za ta wulaƙanta shi ba ko ta ringa gaya masa munanan kalami. Hakan da ya yi ya sanyaya gwiwarta, amma bai hana ta gyaran da take yi ba domin ta ci alwashin yanzu za ta yi aure da nuna tattali da soyayya ga miji. Duk kiran da take masa ya ƙi ɗauka, text ma sai dai ya karanta ya goge, daga ƙarshe sai ya yi blocking ɗinta saboda kar ta yi tunanin ya sauko ne. Juwairiya kam an cire kishi, duk da AM ya san dauriya kawai take yi, amma kishinsa na fitowa ƙarara a fuskarta, sai dai tana ɓoyewa saboda bai canza mata ba kuma bata ji ya taɓa ko da kuskuren maganar bikin ba. Duk da bai fi sauran kwanaki ba, hasali ma tafiya ce ta kama shi yake ta shirye-shiryen tafiya, kuma sai ya yi wata bai dawo ba. Zainab sai neman gurin zama take yi, kullum status ɗinta yaran Juwairiya ne take ɗorawa, wanda ita ta tura mata saboda kullum sai sun yi chat da ita. Duk irin yadda ta rarrashe shi akan kar ya yi tafiyar amma ya ƙi. Don har sai da ta gaya wa Daddy ya yi tafiyarsa. Ana saura kwana 2, da takaici ya ishe shi, AK ya ƙi bin sa. Ya tsaya har aka gama komai aka kai Zainab gidan AM. Zainab kam ji ta yi kamar an biya mata kujerar Makka, har kuka sai da ta yi. Duk ta ƙosa washegari ya yi ta fara nuna ma yaran AM ƙauna. Don ta san dole ya so ta saboda yana son yaransa. AK bai gaya mata ya yi tafiya ba saboda kunya sai ranar bikin. Ai kuwa har sai da ta yi kuka domin ta fahimci ya daina ƙaunar ta gabaki ɗaya. Washegari da safe da kanta ta fito zuwa falo ta zauna, sai dai ta yi mamakin jin Juwairiya a kicin. Suna haɗa abin karyawa ita da masu aiki. Da haka ta ƙarasa kicin ɗin zuciyarta na bugawa, don in ita ce ba ta kishinta ta yi ƙarya, amma za ta yi koyi da irin kishin Juwairiya, wanda ta tabbata koyi take da matan annabawa kamar yadda malam ya yi musu wa'azi. Murmushi suka sakar ma junansu a tare, kowa yana ɓoye haƙiƙanin abin da ke ransa. Suka ƙarasa kusa da juna, kowacce daga cikinsu jikinta ya yi sanyi matuƙa.
Domin sun san su ɗin mata ne na nuna ma tsara da kuma kece raini. Su kansu sun san Allah ya yi musu halitta mai kyawu da nunawa kuma suna auren mutum ɗaya. Hakan ya sa jikinsu ya yi sanyi duk lokacin da suka kalli juna suna tunanin cikinsu. Wanda ya fi kyau da tsari, amma su kansu kasa gane hakan suke yi. Kasancewarsu mata gogaggu 'yan boko masu ji da ilimi, waɗanda duniya take juyi da su kuma suke taka rawa a cikinta. Wannan ranar sai suka yi cikin ɗari-ɗari da juna, yawancin maganar da suke yi a chat sun kasa yin ta, sai kallon juna da suke yi kowane lokaci sakar ma junansu murmushi suke, ko kuma in yaran sun yi wani abu su tanka. Zainab ta dage sai jawo yaran take a jikinta sosai kuma ta yi mamaki da su Hassan ba su manta da ita ba. Suka zauna a jikinta suna matuƙar farin ciki. Mai suna Baba wanda suke kiran shi da Anwar a hannun Zainab ya wuni, har sai da Juwairiya ta karɓe shi don dole don ta ƙi nuna gajiyawa. Bayan ta karɓe shi ta shige ɗaki don ta yi wanka, sai Zainab ta shige da su Hassan ɗakinta. A can suka yi wanka suka shirya, so take ta janye yaran kafin ya dawo, wataƙila ya kalle ta. Don su. Bayan sun kammala cin abinci Zainab ta yi kiran direba ta aike shi ya siyo mata chocolate da kayan maƙulashe na yara. Duk da ta san cewa ba za su rasa ba, amma hanyar da za ta jawo su jikinta take nema. Calling AM ya kira suna zaune suka yi waya wanda Juwairiya ta amsa mishi a ɗan tsorace. Ganin Zainab na zaune bayan ya gama neman yaran shi. Zai kashe wayar Juwairiya ta sa aka miƙa wa Zainab wayar bayan ta ce masa ga antin yara tana kusa, bara na miƙa mata. Duk da ya ji abin da ta ce amma sai ɗif ya kashe wayar bayan ya ce ki kula mini da kanki da yara, I miss you. Hawayen da babu shiri suka wanke mata fuska, da sauri ta miƙe za ta shige cikin ɗakinta. Amma sai Juwairiya ta miƙe tare da riƙe mata hannu. Ki yi haƙuri don Allah. Kin san halin shi bai iya fushi ba.
Ki yi haƙuri don Allah, kin san halin shi bai iya fushi ba. Na tabbata za ku koma zaman lafiya tunda kuna son junanku.
Hawaye ta share ta ce tabbas na yi sakaci kuma na san ban kyauta mishi ba. Don Allah ki taya ni ba shi haƙuri. Sai ta ci gaba da kuka wanda hakan ya sa Juwairiya ta ji kamar ta yi kukan don tausayinta. Aƙalla AM sai da ya haura wata bai dawo ba, wanda daga baya Juwairiya ta gane ya yi wa Zainab gudun hijira ne. Ranar kuwa da ya kira faɗa suka yi sosai ta kuma rantse in har bai dawo ba washegari za ta koma gida. Hankalinsa ya tashi matuƙa ya ringa kiranta amma ta kashe waya. Don kunyarta take ji saboda da bakinta ta gaya mata AM ya mata gudun hijira ne. A yanzu ba za ta iya jurar ganin ya ɓata mata ba saboda yadda Zainab ta ja yaranta. Ko ita iya abin da za ta yi musu kenan. Washegari da misalin 5 na yamma sai ga AM ya shigo gidan da murnarsa yana kiran sunan yaran. Duk mutanen gidan suna zaune a falo amma Zainab da ta ji muryarsa wani irin faɗuwa gabanta ya yi da gudu ta ruga zuwa cikin ɗaki. Haka kawai ta ji tana tsoron haɗuwa da shi. Duk da yadda ta ɗaukantu da son ganin shi. AM ba tare da ya kai kanshi ba ya kalli inda ta bi ba ya rinƙa rungume yaran yana kissing ɗinsu. Daga ƙarshe ya haɗa har da uwar. Hakan bai yi mishi ba ya kama su suka wuce ɗakin shi bayan ya kintsa ya yi wanka. Yana cin abinci Juwairiya ta cika da murnar dawowar shi. Bata fito cikin ɗakin ba har zuwa bayan kiran magriba. Da ya dawo daga sallar isha'i kuwa rigima suka yi sosai da ya kafe bai san wata Zainab ba. Da takaici ya ishe ta kuka ta saka masa ganin ya riƙe ta sosai kuma ya yi shirin bacci. Ya ce wash na gaji matuƙa, ki zo ki mana tausa, bacci zan yi. Ya kwanta a jikinta tare da tura kanshi a wuyanta. Ka san Allah, in har kana son farin ciki na ka zauna da Anty Zainab lafiya domin yanzu ba kai ba ka ga yadda ta koma ba, hatta ɗan ciki na zan iya bata. Tabbas ta canza daga wacce ka sani a da. Ta ce tare da ƙwace jikinta ta fice daidai lokacin da yake cewa ni ke da iko da dukkanku, babu wacce ta isa ta canza mini tsarina. Ko zan je ɗakinta sai na gama hutawa ta bayan wasu kwanaki a ɗakinki domin ba ta da abin da za ta bar ni wanda zan samu natsuwa kamar ke. Tsananin tsoro ya cika mata zuciya lokacin da ta fito ta ganta tsaye a ƙofar ɗakinsa kuma ta tabbata ta ji duk abin da ya ce. Sai kawai ta zagaye ta ta wuce cikin rashin kuzari. Zainab ta kasa share hawayen da ke kwaranya a fuskarta.
Har ta yi niyyar ta juya sai kuma ta murɗe ƙofar ɗakin ta shiga. Yana kwance idanunsa a rufe. Ta san cewa duk abin da ya mata ta cancanci fiye da haka domin ita ta yi watsi da damuwarta. Wanda ga shi ta faɗa cikin tarkon da na sani mara amfani. Ya buɗe idanunsa da sauri, a tunaninsa ita ce ta dawo, amma sai ya yi tozali da Zainab. Tana tsaye cikin hijabi fari tas da shi ya kusa kai mata ƙasa. Idanu ya ɗan zuba mata, ko me ya tuna sai ya tsaki ya miƙe zai shige bayi. Da sauri Zainab ta kulle ƙofar ta saka key. Sannan ta ruga tare da faɗawa jikin shi ta sakar mishi kuka. Wanda ta san duk lokacin da ta yi a wancan lokacin yakan karyar da jikin shi, ya zubar da duk abin da ya yi niyya. Ya rarrashe ta, "Na san na saɓa maka, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mini. Na canza sosai, za ka yi burin zama da ni domin zan kasance daga cikin irin matan da kake so." Huci mai zafi ya ba tare da ya ce mata komai ba, zuciyarsa na tuna masa abubuwan da ta yi masa. Yana ƙara jin ɓacin rai sai kawai ya fara ƙoƙarin cire ta daga jikin shi zai fice. Zainab ta ƙara ƙanƙame shi ta ci gaba da cewa, "Ka yi haƙuri ka yafe mini. Ka tuna soyayyar da muka yi da kai, ka tausaya mini ko don cutar da na kamu da shi saboda kai." Jikinsa ya yi sanyi, sam baya son kukan, kuma ya gane tana yi ne da biyu. Don har ɗaga murya take yi, kusan zai iya cewa Juwairiya tana ji. "Zainab, haƙiƙa kin ɓata mini kuma kin cutar da ni," ya ce cikin jin zafinta. "Ka yafe mini, na tuba, na yi alƙawarin gyara laifina kuma zan so ka da yaranka fiye da komai a rayuwata." Ta ce tare da juyawa ta rungume shi saɓanin da da take a bayansa. Abin mamaki sosai AM ya riƙe ta yana tuna turarenta mai sanyaya zuciya wanda a da in ya shaƙa yake jin sa a wata duniya ta daban. Ganin haka sai ta ƙara sautin kukan da take tare da fara masa wani irin abubuwa, wanda da kansa ya zubar da kama-kaman nuna mata cewar ba ta da wani ƙima a gurinsa. Ya fara nuna mata har yanzu akwai mikin sonta a zuciyarsa, wanda ta fama masa shi. Tuni ya manta komai suka shiga wata irin rayuwa suna nuna ma junansu iya kewar da suka yi wa junansu. AM kam gyara ya yi tasiri a kansa don ko sai da safe bai samu ya yi wa Juwairiya ba. Suka kwanta a daren bacci ya gagara. Suna ta jajanta wa junansu lamarin da ya faru. Ba su tashi ba don an sha soyayya har sai da suka makara an kusa sallame sallah. Ya tashe ta sannan ya wuce masallaci. Bayan ya shiga ɗakin Juwairiya da nufin ya tashe ta, amma sai ya ji sautin karatun Ƙur'ani yana tashi. Saboda kunya kasa shiga ya yi ya fice masallaci. Sai da ya dawo ya shiga, sam bata nuna masa komai ba duk da ta ji babu daɗi jiya da bai yi mata sai da safe ba. Don bata ɗauka zai saki da wuri ba ganin yadda yake tada jijiyar wuya. Maza mutanenmu. Da ya dawo daga masallaci sai ya ga Zainab riƙe da Hisnul Muslim da kuma carbi a hannunta tana ja. Ga dogon hijabi har ƙasa wanda ta canza. Na jiya da shi ta yi sallah. Sai hakan ya yi matuƙar burge shi, bai ce mata komai ba ya wuce bayi saboda yana son ya shirya da wuri zai fita. Yana fitowa daga wanka tana shafa addu'a, sauran ruwan da ke hannun shi ya yarfa mata a fuska. Ta saki murmushi kawai ta miƙe ta rungume shi ta sa kuka tana ƙara roƙonsa. Daga ƙarshe bayan an gama roƙon sai da aka ƙara wani wankan. Sannan ya fita, ita kuma ta tsaya gyara ɗakin, kuma kunyar Juwairiya take ji. Amma da ta tuna ƙwacen miji ta yi mata sai ta matse. Ko a jikinta ta fice daga ɗaki ta bi bayansa. Wani irin zama suke yi cikin burgewa da girmama juna a ɗan kwanakin da ya yi da Zainab, ya san tabbas ta canza daga wacce ya sani. Saboda yadda take masa ladabi da biyayya da son faranta masa. Hakan ya matuƙar janyo mata ƙima a gurinsa har ya saki jiki da ita. Yana ƙoƙarin dawo da soyayyarta da ya yi ƙoƙarin binnewa. Amma ganin yadda take ji da shi da yaransa sai ya ji wani mugun girmanta a zuciyar shi. Don haka da kansa ya saka Juwairiya ta danƙa mata su. Ta danƙa mata su Hassan kamar yadda ya mata alƙawari. Ko da yake yaran yanzu in har tana gida sun fi zama a gurinta. Juwairiya da kanta ta buƙaci Zainab ta bata Juwairiya da kanta ta buƙaci Zainab ta bata case ɗin maganar da suke yi da John, kuma cikin ikon Allah ba a ɗauki tsawon lokaci ba ta yi nasara a kansa. Zainab a ranar an sha kuka sosai ta rungume ta tana ƙara girmama Allah a ranta tare da ƙara girmama darajar mutum ko da kuwa a cikin hauka yake. Domin wata rana shi zai yi maka rana. Ga dai ishara ta gani, yarinyar da ta raina 'yar aikinta mara gata.
Wacce take kira da 'yar talakawa matsiyaciya, yau ita ta yi mata rana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.